Bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fi son ta sayi ɗan wasa Alexis Mac Allister na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a kan ta sayi ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad Martin Zubimendi. An bayyana cewa a halin yanzu Zubimendi baya cikin shirye-shiryen burin ƙungiyar ta Real Madrid, inji ɗan jarida Felix Diaz. A nan kuma farashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta nema a kan siyar da ɗan wasan gabanta Alejandro Garnacho ya ragu daga euro miliyan 60 a watan Janairu zuwa euro miliyan 45 a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wanda hakan zai iya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta sayi ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ta Napoli Antonio Conte yana matuƙar sha'awar kawo ɗan wasa Garnacho ƙungiyar. Haka zalika, a nan ma a wani labari mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shine ɗan wasan gaban ƙungiyar Bukayo Saka ya kusa tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta Gunners. Ana sa ran ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila zai tsawaita kwantiraginsa har zuwa Yunin shekarar 2030. A nan kuma an bayyana cewa an kusa a daina nana wa Onana ƙwallaye a raga. An bayyana cewa ɗan wasa Andre Onana yanzu zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar The Athletic FC. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara neman zakakuran masu tsaron raga domin maye gurbin Onana. A nan a wani bincike da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa lokaci na ƙarshe da aka zira wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙwallaye uku a wasa shine a ranar 5 ga watan Disamban shekarar 2023, lokacin da ƙungiyar ta Gunners ta doke Luton Town da ci 4-3. Kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na buƙatar zira ƙwallaye huɗu a ragar Arsenal a ranar Laraba, da kuma kaucewa zura ƙwallo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin domin samun damar buga matakin wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai.